Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Talakan Mutum. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Talakan Mutum ya ƙunsa. Talakan Mutum, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Wai ana sallama da Nadiya a waje. Wani yaro ya faɗa bayan ya shigo cikin gidan namu. Tun kafin ya rufe baki na zumburo daga cikin ƙaramin ɗakina. Cikin masifa ina zaro mishi manyan idanuwa na ce, wuce ka ce ba ta nan. Kai, ka ce tana zuwa. Mama da ke fitowa daga cikin madafi ta faɗa ma yaron da ke shirin juyawa. Tashi na yi cikin fushi na shiga cikin ƙaramin ɗakina don ɗaukar mayafina. Don na san ba wanda zai zo wurina sai sababbe talaka, wato faƙiri. Kuma ba daman na ce ban fita. Mama ta aza min faɗa. Ina turo baki na fita daga gidanmu. Zaune yake jikin ɗan barandar ƙofar gidanmu. Sallamar da na yi bai sa ya ɗago daga danna rakani kashin da yake taɓawa ba. Sai dai cikin sanyin muryar shi wanda yake ƙara mai izzar shi da ƙwarjini. Zama na yi ɗan nesa da shi, ciki-ciki na ce, "Barka da yamma." Don ya tsani in ce mishi ina wuni. Sanye yake cikin riga fara da wando brown 'yan gwanjo, amma sun sha wanki da guga, duk da son tsufa sai ƙamshi yake yi. Ɗago kan shi yayi ya kalle ni da idanuwan shi da suka rikiɗa ni. Tsawon minti 5 yana kallo na, sannan ya kau da kanshi. Ya miƙe tsaye cikin ƙasaitar da ta zame mishi jiki, kamar ba ɗan talaka ba ya ce, "Gobe zan dawo idan kin yi shirin ganina." Cikin mamaki na bi jikina da kallo, sanye nake da zani babban riga daban. Nan take na ɓata fuska, don na san abin da ya sa ya miƙe kenan. Ya tsani ya zo na fito cikin irin wannan shirin, duk da cikin kwalliya nake har da ƙamshin humra nake. Amma saboda wulaƙancin faƙiri, wai gobe zai dawo. Duk kewar shi da na yi, kwanan shi 4 bai zo ba. Kallon yanda ta ɓata kyakkyawan fuskar ta yayi, sanyayyen murmushin da ya ƙara ma fuskar shi annuri yayi. "Shiga gida," ya yi min nuni da ƙofar gidanmu. Kallon fuskar shi na yi, ganin yanda ya ci kunu, ya sa na fashe da kuka, na ruga da gudu na shige gida. Lumshe idon shi ya yi, sannan ya juya don barin wurin. Da kallo mama ta bi ni, ganin yanda na shigo ina kuka kai ta girgiza. "Allah dai ya shirya ki Nadiya." Ta ci gaba da aikinta. Tafiyar shi yake a natse kamar kullum. Yau ma yana isa daidai majalisa matasan da ke layi gidan su Nadiya. Ya bi layin matasan yana musabaha da su bayan ya yi musu sallama. Wani matashi da ake kira da Auwal ya ce, "Bismillah Malam Faƙiri," yana ba shi wurin zama. Murmushi da yi, don ya riga da ya saba da wannan suna da Nadiya ta yi sanadiyyar ya bi shi tun 'yan unguwarsu na faɗi a bayan idon shi. Har yanzu sunan ya bi shi a unguwar nasu. "A'a Malam Auwal, gida za ni." Nan ya yi masa sallama, ya wuce yana ba da baya. Musa ya ce, "Wai saboda me yasa kuke ce mishi faƙiri fi sabilillahi?" Dariya Auwal ya yi. "Da gaske kai baƙo ne a layin nan. Ka san yarinyar nan Nadiya 'yar gidan Malam Kabir mai sai da kayan gwari?" Musa ya jinjina kai. "Ƙwarai, waye bai san wannan yarinyar ba, ko saboda ƙwalisarta a unguwar nan." Auwal ya ce, "To shi ke neman ta. Da farko duk mamaki muke, saboda kaf matasan unguwar nan idan na ce maka har da magidanta suna son ta. Ƙwarjininta da tsiwarta da ganin yadda masu kuɗi suke kara kaina a ƙofar gidansu wurinta ya sa duk muka laɓe gefe. Amma wani abin mamaki, lokacin da faƙiri ya fara zuwa wurinta, sai gashi tas ta kori masu zuwa wurinta sai shi kaɗai. Baya da komai sai waccan izzar da ka gani, amma a haka take matuƙar son shi. Ka san abin mamaki, ita ta sa mishi suna faƙiri, Har gashi ya bi shi, kuma baya fushi ko an kira shi da haka, hatta yara haka suke kiran shi. Cabɗijam, yanzu wannan yarinyar take tsayawa da wannan duk haɗuwarta? Musa ya faɗa cikin mamaki. Dariya sauran matasan suka sa. Ko kai ma za ka gwada sa'ar ka ne? Baki Musa ya riƙe, wa, wannan ta fi ƙarfina. Wani da ake kira Shamsu ya ce, ni ma fa lokacin nan na so wannan yarinyar, amma saboda ƙwarjininta na gagara tunkaranta har wannan talakan faƙirin ya same ta. Haka suka ci gaba da hiransu, shi dai faƙiri bai san suna yi ba. Shawarar ni dai da zan baki Nadi shine wallahi ki tashi tsaye. Wannan faƙirin ba banza ya barki ba. A ce duk tulun samarinki yana zuwa duk suka watse? Shikenan kullum ba abin da yake tsinana miki. Common ɗan kuɗin da ake bayarwa na hira baya iya baki? Shekara 2? Wallahi Nadi kin ci baya. Ƙawata, aminiyata Bilkisu ta faɗa cikin ɓacin rai. Tagumi na cire, to ya zan yi Bili? Wallahi ina matuƙar son shi. Ko na yi niyyar shuka mishi rashin mutunci, da ya tsaya gabana sai na ji na kasa. Cikin jin haushi ta ce, kin ji ba? Wallahi ba banza ya barki ba. Kamar ki a ce mai ƙwadago gidan biredi ana bashi 500 shine saurayinki? Kwafa ta yi, ki shirya zan raka ki gurin wani kawun Sahiba. Yana ɗan bada taimako ko Allah zai sa ki rabu da alaƙaƙai. Ni fa Bili ina tsoro, bana son zuwa gidan boka. Haka kawai na rasa imani na. Na faɗa ina kau da kaina saboda ni dai ina son faƙirina. Sai da ta min rantsuwa ba boka ba ne sannan na yarda jibi za mu je. Washe gari, yanzu mai kike son na miki? Faƙiri ya faɗa. Muna a zaune a dakalin gidanmu bayan sallar isha'i. Turo ɗan bakina na yi, ni fa na faɗa maka baba ya ce ka turo tun last week, kuma ban ji ka yi wani motsi ba. Murmushin shi mai sanyi ya yi. Insha Allah zuwa sati na sama su Baballe za su iso. Kin san yanayin garin yanzu sai a hankali. Daga Adamawa zuwa nan sai ka shirya. Ni kuma kafin su iso zan ɓalla asusuna na ga nawa na samu. Allah dai ya sa na samu ko na baiko ne kafin na tara na sadaki. Faƙiri ya faɗa. Kar ka wani wahalar da kanka, duk abin da ka samu Allah ya amfana. A yi haka gimbiyata? Kimarki ya wuce haka. Ko dako ne zan fara saboda na wanke ki cikin 'yan uwanki. Bari na tafi. Kin san baba baya son kaiwa dare sosai. Ni ma na gaji. Dan yau ba ƙaramin aiki na yi ba, da ƙyar na haɗa 1,000. Tausayin shi ya kama ni. Dan na san saboda ni ne yake ƙure kanshi wurin aiki. Dan Allah ka bar ƙure kanka. Bana son wani abu ya same ka. Na faɗa duk na yi kalar tausayi. Cikin farin ciki ya ce, ba abin da zai gutsire maki ni gimbiyata. Kafaɗa na ɗaga, ni dai a'a. Ko ka san abin da yake ƙara burge ni a tare da kai? Kai ya girgiza, har lokacin murmushi bai bar fuskar shi ba. Kalar fatarka da kullum take ƙara fresh tana ƙyalli kamar mai kwana a AC ba mai aikin biredi ba. Da idanunka masu matuƙar ɗaukar hankalin duk wanda ya iya jure ma kallonsu. Sanyayyar dariya ya saki. Gashi kuwa kullum aikin ƙarfi ƙarfi nake, kuma ban taɓa shan AC ba. Ƙura ma hannayen shi masu cike da gashi ido na yi. Tafukan hannun shi ko da ban taɓa ba na san sai sun yi laushi. Tafin da ya yi kusa da fuskata ya sa ni dawo daga tunanin da nake. Ki shiga gida, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Sallama muka yi na shige gida. Ƙarar wayata shi ya tada ni daga baccin da ya kwashe ni bayan gama azkar ɗin sallar asuba. Ba tare da na duba mai kira ba, na ɗaga na jawo na sa a kunne na. Hello, na faɗa cikin muryar bacci. Assalamu alaiki. Muryar da ya daki dodon kunne na ya sa na buɗe idona tare da wartsakewa. Afwan mai, assalamu alaikum. Dan na san baya ƙaunar ya kira waya in ce hello.
Amsawa yayi kamar kullum cikin sanyayyen muryar shi. Tafiyar gaggawa ta same ni zuwa Lagos. Wani aikin abokina ya faɗa min zan ɗan samu ɗan canji. Shine zan tafi. Faƙiri ya faɗa min. Tashi zaune na yi ina turo baki ina hararan wayar kamar yana gani na. Cikin tsiwa na ce, "Ni fa wannan tafiye-tafiyen ya ishe ni. Yaushe ka dawo daga Kano wurin aikin ƙwadago? Sannan yanzu sati ɗaya ka ce za ka tafi wani gari? Kai kenan kullum baka zama? To ni dai ya ishe ni haka, ba inda za ka." Shiru yayi yana sauraron masifar da nake mishi. Idan halin ya motsa, ko shi bana raga masa. Duk da yanzu tsiwar nata yayi sauƙi ba kamar da ba. Nadi. Dif na yi jin yadda ya ambaci sunana, wanda ya sa tsigar jikina tashi. Duk wani karsashi da nake da shi ya tafi. Ba ki son ina neman kuɗin da zan aure ki ne? Kin bai gaji da jira na ya miki aure? Ya faɗa cikin rarrashi. Ni fa ba komai yasa bana son kana yawan tafiya ba. Har hanyar yanzu ba ta da kyau. Kullum kace za ka yi tafiya cikin sirri har ka dawo. Please mai, idan ne ka zauna wuri ɗaya. Bana son wani abu ya samu mai. Na ƙara faɗa da dariya. Shi ma murmushi yayi. Na yi alƙawari wannan karan sati 2 ne kawai zan yi. Kuma idan na dawo sai na kwashe sati 2 ban ƙara tafiya ko ina ba. Kuka na fashe da shi cikin shagwaɓa na ce, "Ni wallahi ban yarda ba, ban yarda da haka ba. Kullum haka kake cewa kullum. Sannan ko sati ba ka yi da ka ji wani aikin za ka ƙara tafiya." Wani annuri ke fita kan fuskar shi da ta damu da shi. Na miki alƙawari wannan karan hakan ba za ta faru ba. Sati 2 ne kawai zan yi. Kuma idan na dawo sai na kwashe sati 2 ban ƙara tafiya ko ina ba. Kuka na fashe da shi cikin shagwaɓa na ce, "Ni wallahi ban yarda ba, haka kullum kake cewa. Sannan ko sati ba ka yi da ka ji wani aikin za ka ƙara tafiya." Wani annurin farin ciki ke fita a fuskar shi. "Kin yarda da ni?" Faƙiri ya faɗa. Ciki-ciki na ce, "Uhum." Na miki alƙawarin wannan karon za ki yi matuƙar farin ciki idan na dawo. Haka ya ci gaba da rarrashi har kuɗin wayar shi ya ƙare. Sannan muka yi sallama. Anty Nadiya, mama ta ce ki tashi baccin nan haka ƙarfe 9 ta yi. Ƙanina Nazir ya faɗa bayan shigowa cikin ɗakina. Hararan shi na yi tare da zaburo mishi. To, ala gulma. A kwance ka ganni? Don Allah fita ka bani wuri. Marairaicewa ya yi, kai Anty Nadiya, komai naki na masifa ne. Daga faɗa miki saƙo, faɗin Nazir. Tashi na yi zan kama shi ya ruga da gudu na bi shi. Mama kin ga Anty Nadiya za ta doke ni. Riƙe haɓa mama ta yi. Oh ni Hauwa, wai yaushe wannan yarinyar za ta yi hankali? Oya, maza ki wuce ki yi wanka ki zo ki karya. Har rana ta yi kina shegen bacci? Tsayawa na yi cikin shagwaɓa. Ba wannan faƙirin ba ne ina bacci na ya tada ni wai tafiya zai kuma yi ba? Ba na raba ki da kiran wannan bawan Allahn faƙiri ba? Mahaifinki zan faɗa ma, ina ga shi za ki ji tsoronsa. Shi kuma na rasa wannan tafiye-tafiyen nashi da baya cikakken sati 2 ya tafi. Ruwan zafin da mama ta ɗaura min na juye. Mama bari na yi sauri na manta Bili za ta biyo man za mu gaishe da Sahiba ba ta jin daɗi. Kin san ki da nawan shiri. Shine kika yi kwanciyarki? Sai ki hanzarta ki yi wankan ki karya. Mama ta faɗa tana shigewa ɗakinta. Zaune muke gaban Malam Buba, gabana ba abin da yake sai faɗuwa. Dan ni bana ƙaunar abin da zai haɗa ni da irin malaman. Katse mana shiru yayi bayan ya gama jin duk bayanin da na yi mishi. Malama Nadiya, ki damƙi ƙasar nan a hannunki. Malam Buba ya faɗa. Cikin ɗarɗar cikin zuciya na ɗibi ƙasar a hannuna na damƙe, kamar yadda ya ce. Tsawon minti 5 sannan ya ce in zuba kan wani faranti. Yanda ya ce haka na yi. Wasu zane ya yi saman ƙasar sannan ya ɗan dakata tsawon minti 10. Ni kuma ba abin da gabana yake sai faɗuwa. Ɗago kanshi ya yi ya kalle ni. Tabbas akwai alheri mai yawa tsakaninki da wannan yaro. Sannan ba ki da wani miji face shi. Duk da akwai tarin ƙalubale mai yawa a tarayyarku. Amma tabbas duk wani abin da zai faru, shi ne dai mijin naki. Bili ce ta yi magana ganin yanda na sanƙame a zaune.
Yanzu Malam ba yanda za a yi ka taimaka. Wallahi kwata-kwata bata dace da shi ba. Don Allah ka yi wani abu, farin jinin nata ya dawo. Murmushi Malam Buba ya yi, yarinya kenan. Duk wanda ya ce maki zai iya hana wannan auren tsakaninsu, wallahi ƙarya yake. Bari na faɗa miki, ko shi ne ɓeran masallaci, ƙarewan talauci, to shi ne dai mijinta. Don haka ta je ta yi haƙuri. Zabura na yi na miƙe ina nuna shi da hannu. Ƙarya kake munafuki. Ba yanda za a yi ka ce shi ne wai mijina. Na fasa son nashi, kuma aure ne ba zan aure shi ba. Idan ma haɗa baki ne kuka yi, to ka faɗa mishi, ƙaryan shi ta sha ƙarya. Kamar ni a ce na ƙare da auren wani faƙiri, duk tarin masoyana? Na faɗa cikin tsiwa. Bili ce da Sahiba suka riƙe ni suna ƙoƙarin kulle min baki. Haba Nadiya, ki bar haka mana. Ku bar ni da wannan tsohon banzan. Ta ya zai ce faƙiri shine mijina na har abada? Cikin tsiwa nake faɗa. Malam Buba cikin rashin damuwa ya ce duk abin da za ki yi sai dai ki yi. Amma faƙiri shine mijinki. Bala'i da masifa ba irin wanda ban yi ba, kamar zan doki malam. Bili da Sahiba na riƙe ni. Da ƙyar suka samu suka fito da ni daga gida, sai tsine mishi nake. Dan ji nake duniya ba wanda na tsana sama da faƙiri, tunda na ji Malam Buba ya ce wai shine mijina na har abada. Motoci ne ƙirar zamani. Sai sheƙa gudu suke a kan titi. Hanyar airport kimanin guda biyar. Ba su zarce ko ina ba sai bakin wani tanƙamemen gida. Hon suka saki, da alama suna uzurin da su shiga gidan da sauri. Gate ɗin ya buɗe kanshi, wanda mamaki ya kama ni da alama wannan gate ɗin tare yake da security mai ƙarfi. A hankali motocin suka sulale suka nufi tanƙamemen farfajiyar gidan. Suna gama tsaida motar da sauri security suka fito suna zuba idanuwa tare da kalle-kallen gidan. Kafin ɗaya daga ciki ya buɗe ƙofar motar tsakiya, da alama suna jiran ogan nasu ya fito. Ni ma ido da hanci na buɗe ina son ganin wannan mutumin mai muƙami ake bashi wannan tsaron haka. Matashi ne wanda bai gaza shekaru 30 zuwa 32 ba ya bayyana daga cikin motar. Ba za a kira shi wani kyakkyawa can, amma jin daɗi da hutu yanda suka zauna a jikin shi yasa kyawun shi fitowa. Cikin takun zaratan maza ya doshi ƙofar na shiga falon gidan. Security na taka mishi baya. Sai da ya isa ƙofar falon sannan suka dakata. Kai tsaye ya shige ciki. Aljannar duniya shine wannan falo. Wata kyakkyawar bafulatanan mata ne zaune kan ɗaya daga cikin royal chair da suka yi ma falon ƙawanya masu kalar sky blue. Faɗaɗa murmushin saman fuskar ta ta yi ganin wanda ya shigo bayan sallamar da aka yi. Lale maraba da ɗana Abbas. Saukar yaushe? Shine abin da ta faɗa da fara'arta. Tsugunnawa ya yi gabanta. Ummi barka da gida. Yanzu na sauka. Mun same ku lafiya? Matashin da ya shigo ya faɗa. Lafiya ƙalau Abbas, ya wurin su Hajiya? Suna gaishe ku. To madalla. Ya kuma ƙoƙari da haƙuri da abokin naka? Ta faɗa fuskar tana ƙara washewa da murmushi. Ɓata fuska Abbas ya yi. Ummi fushi nake da shi. Haka kawai ya mayar da ni bilbili, bana can bana nan. Allah Ummi na kusa bankaɗa shi garin nan. To wannan dai tsakaninku ne. Ya maganar da muka yi kwanaki an daidaita ko? Gyara zama ya yi. Abin da ya kawo ni kenan Ummi. Na samu na shawo kan waccan matsalar kamfanin can. Jiya kuma manajan H&H Design ya ce masu hannun jari sun matsa akan suna son ganin COE suke da buƙatar gani wannan karon. Na rasa abin da Suleiman yake yi, har da ya ɗauke shi tsawon wannan lokacin bai dawo ba. Da zarar na mishi magana sai ya ce saura kaɗan komai ya zo ƙarshe. Ka ci gaba da haƙuri Abbas, wannan shirin duk ku kuka shirya shi. Lokacin da na nuna rashin ba da goyon bayana ba, ka same ni ka kawo min ƙalubale da ba'adi, har na yarda. Ga shi yanzu tsawon shekara 2 abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ta faɗa da damuwa.
Ba komai Ummi, a ci gaba da mishi addu'a, komai zai tafi daidai da yardar Allah. Allah ya sa, kullum cikin yi mishi nake. Hararar wayar da ke ƙara kusa da ni nake kamar ita ta min laifi. Sunan Faƙiri ne ke yawo saman sikirin ɗin wayata.
To masu sauraro, bari mu.